Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, wa'anda aka daɗe ba a ji ɗuruwansu ba ko kuma ba a ji fitowarsu ba, to fa a yanzu sun fito, amma fa fitowarsu ba ta zo wa da Yahudawa da daɗi ba, saboda fitowarsu ta canja wa dakarun mamaya lissafi na cikin Gaza. Fitowarsu ta canja wa dakarun mamaya canji a cikin Gaza. Fitowarsu ta kai ta kawo dakarun mamaya suna jefar da makamansu, suna fita da gudu a inda ba su ma san inda za su je ba. Fitowarsu ta kai ta kawo dakarun mamaya suna sa bindigogi suna harbin kansu. Jama'a, wannan fa ba fa wai a tsawon lokaci ba, a yanzu nan magana nake muku. Kun san su waye ne? Su ne Alƙassam Brigade. Alƙassam Brigade fa sun fito da ƙarfin su wannan karan, wanda yau kwana 3 da fitowansu kaɗai sun yi sanadiyar dakarun Yahudawa bila adadin, kuma sun kama wasu da hannaye a cikin 'yan kwanakin nan. Wato duk irin shirin da suka yi, da irin fitowar da suka yi, da irin tururuwa da suka yi cikin Gaza, to fa a yanzu haka an canja musu launi. Dakarunmu, dakarun musulunci, wato Alƙasam, sun fito a Khan Yunus, kuma sun fito a wani gefe na West Bank, wa'anda ake tunanin cewa inda Yahudawa suka yi umartar waɗanda suka yarda da su ko kuma suke goyon bayan su akan cewa su fita su bar wannan yankin, ko kuma suna nan suna ci gaba da rusa gidajen mutane bayan Allah, duk da dai wasu ban ɓangaren su ne. To dakarunmu, dakarun musulunci ne Alƙassam Brigade sun fito a yankin West Bank, sun fito a yankin Khan Yunus, sun fito a ƙwaryar cikin Gaza. A yanzu maganar da nake muku ba, bayan kisa da suke musu na fitar hankali da kuma kamu, ta kai ta kawo sojojin da suke rayuwa, ko kuma in ce waɗanda dakarun mamaya suka tura su a cikin Gaza, suna harba kansu saboda masifar da suke tunkara babu sauƙi. Dakarunmu, dakarun musulunci sun yi amfani da wasu na'urori wanda suka fito da su sabi na wajen tarwatsa jirage marasa matuki wanda dakarun mamaya, wanda sojojin mamaya suka shigo da su cikin Gaza, wanda suke amfani da su, wato a yanzu ba sa aiki a sararin samaniyar Gaza. Dakarunmu, dakarun musulunci, wato Alƙassam, sun ƙara fitowa da wasu makaman da dakarun mamaya sun rasa ma ya za a yi masu tunkare su, da kuma wani yawa, da kuma yadda suke binne musu bama-bamai, suke zuwa suna takawa, suna takawa, suna bandeji da su. To a yanzu dai haka manya-manya daga cikin manya-manyan sojojin ƙasar mamaya sun rasa yadda za su yi su fito wannan al'amarin, wanda ga baki ɗaya an rushe musu shirin da suka daɗe suna yi, da kuma guraren da suke ganin cewa za su ɗan mamaye shi a ɗan wannan lokacin, da kuma yadda suka tura dubunnan sojojin suka mamaye wannan lokacin. To yanzu babu ko ɗaya, ta kai ta kawo bayan kisa da suke yi har kuma kamawa suke yi a hannu. Abin da zai baku mamaki a nan ba shi ya tsaya ba. A yanzu yanzu nan cikin daren nan, bayan irin ragargazar da dakarunmu, dakarun musulunci na Alƙasam suka dinga yi, nan take sai aka ga jagaba shugaba, wato shugabansu, wato Abu Ubaida, wanda ya fito shi kuma ya dinga cewa fa a jira su kuma nan da zuwa gobe zuwa jibi za a ga sabon canjin da ba a taɓa gani ba a cikin Gaza. Wallahi sun fito da zafinsu. Wato rabkana uwan lissafi ta riga ta gama lissafa musu. Wato jamhuriyar musulunci ta riga ta gano shirin wa'ancan, ita kuma ta tsara musu shirin su, kuma sun fito da shirin da ga baki ɗaya so suke yi su karar da dukkan sojojin da suka tura cikin Gaza. Jama'a, ci gaba da addu'a. Wallahi ba komai ba ne, irin addu'o'inmu ne. Filin suna kai hari gun talakawanmu, amma ba ku je ku binciki irin ɗaruruwan sojojinsu da ake rasa musu, musamman a cikin 'yan kwanakin nan, musamman tsakanin jiya da shekaran jiya nan, musamman fitowar wannan dakarunmu da wa'annan jajirtattun sojojin Allah, wato Alƙassam Brigade, wanda suka fito da wani mahaukacin iya faɗa da kuma wani mahaukacin makamai, da yadda suke zuwa suna zakulo su a dogayen motocinsu, har ma zaɓa suke, in sun ga dama su kashe, in ko ba su ga dama ba kai da kanka zaka miƙa kanka ka ba da kanka. Jama'a, wannan ba tsoho ba ne, yanzu ne. Ba zai in sa bidiyo ko kuma in sa hoto ba, kiran sunan ma da na yi yanzu da kyar in za su bar min wannan bidiyon. Amma ku je ku bibi channel ɗinmu mai suna Gaskiyar a Nurul Haq News, wato na WhatsApp group ɗinmu, duk da an rufe mana babban wanda muke sa dukkan wasu bayananmu, sun rufe mana shi. To ku je ku ziyarce shi, za ku ga yadda dakarunmu suke mugun ɓarna akan dakarun makiya da kuma dakarun makiya, da yadda suke bin su suke kama su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci ne kuwa fatan alkhairi. To yan uwa maza da mata yan comment, na zagayo gare ku na miƙa saƙon godiya ta a gare ku. To yan uwa, wallahi tallahi na gode ƙwarai da gaske. Hakan ya tabbatar man da cewa ni dan dangi ne, ni ba bare ba ne, ni ba zuwa ne ba, kuma ni dan cikin ku ne. Wallahi ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ya tabbatar da cewa ni fa ba zan yi kasa a gwiwa ba na ci ganin na saida muku abin da yake faruwa. To ɗazu sako wani saƙon ya ƙara riskata na bawan Allah nan wanda nake bi kuɗi, ba kuma bin sa ba ma bin ba ne zan ce wanda ya cuce ni kuɗi, tunda ba ni daga yanzu ba ni daga yanzu zan je in dawo shiru har yanzu ba labari. Kaga ko ai cuta ce, kuma dama sana'a ce, in dai ko haka ne sana'a ce wannan.
To yan uwa, wata take shaida man ɗazu, take cewa wannan da nake dora nake cewa Kawu, ba fa sunansa Kawu ba, wannan sunansa Ali Gumzak Cinyedu. Ali Gumzak Cinyedu nake, ita take gaya mun, baiwa Allah, take cewa sunansa Ali Gumzak, yanda ya ce mata sunansa Ali Gumzak Cinyedu. To ka ji ikon Allah, Ali Gumzak. To sai nake tunanin wannan magana ta tafa lallai kamar akwai kanshin gaskiya a ciki, domin ya taba gaya min bakina da bakinsa, in ne mai sharri ko kazafi a cikin wannan abin da na faɗa, gobe kiyama Allah ya tashe mu. Shi da bakinsa yake cewa sunansa Ali Gumzak. To yan uwa, shi ina ga ita kuma da wannan sunan ya yi amfani da shi ya wanke ta abin da ya wanka. Ban san me ya shiga tsakaninsu ba, ba abin da ya shafe ni, dai na wani sani, kaina na sani. To yan uwa, wai sunansa Ali Gumzak Cinyedu, ita kuma bata tashi sanar da ni ba sai da ya cika hannu da nawa. To fa cika hannu da nawa da kake da kaga kayi fa baya nufin cewa ka ci fa. Wallahi Allah ba za ka ci kuɗin nan ka zauna lafiya ba. Kuɗi na baya taɓa ciwuma. Yawwa, kuɗi na wallahi ba zai taɓa ciwuma ba. Kuma ko yanzu ina godiya wa Allah, ina godiya wa mutane na, abokaina, ƴan uwana maza da mata, ina gode musu. Sun san waye kai, sun san halinka, halinka ya fito fili, an gane wane ne kai. Kowa mutane kowanne na faɗa ma gaskiya, yana ma wa'azi, kai ne baka ji. Ana faɗa maka gaskiya, a maka wa'azi, wallahi baka ji. Ga nan mutane na faɗa ma a comment, kowa gashi nan ka kalli. Da Allah kalli abin da mutane ke rubuta ma. Wannan ya ce maka ka je ka biya bashi, wannan ya ce maka azzalimi, wannan ya ce maka macuci. Yanzu dan Allah dan Annabi, bayan ranka ka za ka ji daɗi ana faɗar wannan maganganun? To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka je ka nemo haƙƙin mutane ka bamu, ka bamu kuɗin mu. Wallahi ba zan yafe ma wannan kuɗin ba, ka gane ko? Mutanen kirki, mutanen arziki sun yi yunƙurin su zo su shiga su sasanta magana, su ba da kuɗi, su bani haƙƙina saboda baƙin ciki da mugun abu irin naka. Kai kuma ka nuna kai biya ne baka sanyi, kana nuna ma wai ƙarshe ma nuna kai mutane, manyan mutane da suka shiga suna so su sasanta domin me? Domin baki na ya shiru a biyan haƙƙina. Kai nuna kake su fita, su fita. To wallahi ba zan tsaya ba, ba kuma zan ƙasa a guye ba, dan inda kake, duk inda kake, wallahi sai ka bada wannan kuɗin. Ni na san hanyar da ake bi. Yanzu ake ƙara faɗa ma, yanzu nake ƙara sanin halayen ka, nake sanin, na san ma halayyar ka zance. An faffaɗa min hanyoyi da yawa wanda zan bi. To ni dai bani da ƙarfi, Allah ne mai ƙarfi, ka gane ko? Kuma insha Allah ƙarfin al'umma, in Allah ya so ya yarda, wannan addu'o'i da ake yi ma, na rantse da girman Allah ba za su taɓa barin ka sukuni ba har sai hankalinka ya kakkato kaina ka bani haƙina. Ka ji ko, Malam Ali Gumzak? Ka ji kana yi mutane ƙarya cewa wai kai ne Ali Gumzak, kana cutar mutane, kana zaluntar mutane, wai kai ne Ali Gumzak. Kai ko kunya ma baka ji, kana amfani da yan fim, duk da kai ma dai dan fim din ne, amma kana amfani da manyan yan fim kana cutar mutane. To ni in gaya ma gaskiya, ni ba wannan sunan bane ba da ka faɗa min yasa na baka kuɗi, ka gane? Na baka ne saboda Allah, na baka ne saboda ka shiga halin haula'i, na baka ne dan kana neman agaji, kana neman taimako a daidai a time din, ka gane ku? Shi yasa na baka. Kuma da kake ikirarin ci kana zuwa kana faɗa wa mutane, ita yar iskar taka da ka gaya wa cewa wai ni ai na samu kuɗi ne na rasa yadda zan kashe su, shi yasa ka karɓi man su dan ka kashe man su. Ka san Allah, wannan magana kadai ba ta taɓa sa in bar wannan kuɗin ba, ko da ma ina da shi din, ko da zan iya bari din, ka gane ku? Ni da wayona na san me nake yi. Ni na yi ma ne da zumman da taimake ka, na yi ma ne da zuciya ɗaya, na yi ma ne dan Allah, amma kuma kai baka ga haka ba. To ni wannan jinkirin da kuɗi na da yi a wajen kama, wallahi kan shi ba zan yafe ma ba, kan shi ba zan yafe ma ba. Mutanen kirki, mutanen arziki, malamai suna taima faɗa, suna ta faɗakantar da kai. Ka je ka duba ƙasan comment ɗin duk post ɗin da zaka yi, magana ake, ana magana kan kuɗi na ne. Ka je ka biya bawan Allah bashi, ka dawo kai surutai. Ka je ka biya bawan Allah. Nan muka zo ni da kai, ni da kai kake gaya mun kai magana. Kai karfa kai dafa in fara sako bazance fa, ba ana so in fara sakin mazance. Ka ba hankali, ka kawo min kuɗi na. Wallahi ba zan yafe ma kuɗin nan ba. Na rantsi ma da girman Allah, ni ba zan yafe ma kuɗin yau. Ko da ake ce ma cinye du, wallahi ba za ka ci na ka zo na lafiya ba. Cinye du ba, wallahi ko rabi ba za ka ci na ba, rabi ba, cinye du ko wallahi ba za ka ci na ba. Malam Ali Gumzak, ka nemo haƙƙi na ka kawo min kuɗi na. Ka duk inda kake ka nemo haƙƙi na ka kawo min kuɗi. In ko ba haka wallahi ba zan tsaya da yi ma bidiyo ba. Wallahi alazim sai ka kan kuɗi na. Ba zan yafe ma wannan kuɗin ba. Cutar banza, in ba cuta ba, wannan ai cuta ce da ha'inci. Wallahi wannan ha'inci ce, ka zambace ni, ka cuce ni. Eh to wallahi Allah ba zan yafe ma ba, ba zan taɓa yafe ma ba. Kuma ƴan uwa, dan Allah dan Annabi, wannan mutumin ku kalle shi, ku ƙara kallon shi, kar ya ƙara zuwa ya ce zai shiga jikinku. Na rantsi da girman Allah wanke ku zai cinye muku zai yi du. Kun ji sunan sa wai cinye du. Wallahi tallahi kar ku yadda ya shiga jikinku. Yawa ni dai ana kiran shi da cinye du. Wallahi tallahi ba ka tabbatar da ka zama ka ci sunan nan naka ba har sai ran da ka ci kuɗin nan nawa. Kuma kuɗin nan na ba sa cuma. Na ƙara jaddada ma cewa wannan kuɗin da wallahi ko mutuwa ne, ka san Allah kurwata ba ta barin kawa, ba za ta baka wallahi. Allah nan kuɗin ba biyan shi kai ba, ba ka taɓa samun sukuni ba. Ni nake gaya maka wannan magana wallahi. Kuma ƴan uwa, na gode ƙwarai da gaske.